Alhamdulillah jama'a, ƙasar Amerika da ƙasar Yahudu sun shirya wani gagarumin faɗan da aka daɗe ba a yi sa ba ko kuma ake ta ƙoƙarin yin sa. Wannan faɗan ba da kowace ƙasa ba ne, shine ƙasar Pakistan da kuma ƙasar India. Wannan rikicin da ya biyo baya yadda ƙasar Amerika da ƙasar Yahudu suka buƙaci cewa ƙasar Pakistan akan ta daina goyon bayan Iran ko kuma ta daina bata wasu gudunmawa na ƙoƙarin yadda za a kutsa Iran da dai wasu abubuwa na ɓangaren addinin Musulunci, inda ƙasar Pakistan ta nuna cewa ba zai yiwu ba. To hakan ya biyo baya ake so a ƙulla gagarumin faɗa tsakanin India da kuma Pakistan. Jama'a, Pakistan fa ƙasa ce ta musulmai gabaki ɗaya, kuma sannan ƙasar Pakistan a yanzu haka tana nan tana ta samun ƙarfi, tana samun ƙwarin gwiwa tsakaninta da ƙasar India da ƙasar China. A yanzu haka kuma bayan yadda ake ƙoƙarin a shirya faɗa tsakanin ƙasar India da ƙasar Pakistan, inda ƙasar India take ta ƙoƙarin jibge makamai a bakin ruwa da kuma zagaye Pakistan da kuma tara dubunnan sojoji da kuma fidda kayayyakin faɗa, kwatsam sai aka hango ƙasar China ita ma tana wannan shirin a bakin bodarta da India, wanda a taƙaice ma ta riga ta rufe dukkan wasu bododi na tsakaninta da India, kuma ta tara dukkanin makamai ta jibge, amma bata fito ta nuna duniya cewa za ta taimaka wa Pakistan ba ne, sannan kuma bata yi ce komai ba. Amma dai ana ganin cewa idan har ƙasar India ta yi yunkurin kutsawa cikin Pakistan saboda tana ganin ta fita ƙarfi ko kuma ta fita makamai ko kuma dai gabaki ɗayansu dai suna da makamin nukiliya, to ana dai ganin faɗan zai iya barkewa a cikin 'yan lokacin nan, wanda shugaban ƙasar India ya fito ya buƙaci da ƙasarsa da jama'arsa su fito nan da kwana 2 su bar India, wanda suna ta shirye-shirye. A Pakistan ɗin ma kuma an hango ita ma kanta tana ta mummunan shiri na tsakanin wannan faɗan da ake so a buɗe shi tsakanin India da Pakistan. Saboda haka jama'a, wannan wata buƙata ce da ƙasar America da ƙasar India da ƙasar America da ƙasar Yahudu da suka nemi ƙasar Pakistan ta yi musu akan yadda za su yi su kutsa su ci amanar addinin Musulunci ko kuma su kutsa ƙasar Iran, wanda suka ga dangantaka tsakanin Pakistan da Iran tana ta ɗauruwa, shine suka ɓallo mata wannan yaƙin wanda yake ƙoƙarin faruwa a cikin 'yan kwanakin nan. Ta wani ɓangare kuma ana ganin cewa zai yi wahala a yi yaƙin tunda an hango ƙasar China gadan-gadan ita ma tana ƙoƙarin shirin yaƙin, duk da dai bata fito ta ce bata kawo dalili ba, kuma bata fito ta ce za ta taimaka Pakistan ba, amma dai akwai alaka mai ƙarfi tsakanin Pakistan da India. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmi a bi ta kansu. Saboda haka kusa ƙasar Pakistan addu'a, Ubangiji Allah ya bata nasara, in kuma abin ya zo da sauƙi Allah ya kwantar da matsalar. Allah.
Yana daga cikin tambayoyin da na yi wa Dr. Hussaini shekaran jiya a Kibla FM. Ayar Kur'ani da ta ce wa ma kunna mu'azzibina hatta naf'asa rasula. Ba mu kasance muna aiko manzanni ba sai mun turo, ba mu kasance muna azabtarwa ba sai mun aiko da manzanni. Sannan ayar da take cewa ma atana min kutubin yadrusunaha wa ma arsalna ilaihim qablaka min nazir. Sannan ayar da ta ce innaka laminal mursalina ala siratal mustaqim tanzilun azizur rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Wannan tambaya ne nace idan da annabin da aka aiko wa iyayen manzon Allah, idan da annabin da aka aiko musu, menene sunansa? Sannan mu a kawo mana aya a Qur'ani da ya tabbata cewa tabbas yayi musu wa'azin kuma sun ji ba su bi ba, yadda ta tabbata yayi wasu Abu Lahab wa'azi suka ki suka bi, suka ki su bi manzon Allah. A kawo mana aya a Qur'ani, a kawo mana hadisin da tsigar cewa lallai sun ki su bi, kuma ya kawo mana hadisin cewa lallai yadda ya fassara wannan hadisi, ya kawo mana lallai duk cikin malaman da yake magana ka ta Imamun Nawawi da yake cewa su iyayen manzon Allah Annabi Ibrahim ne ya musu wa'azi, duk da cewa dukkaninsu sun yi abin da ake cewa girmama abin da ya kasance na kuskure da kuma ɓoye gaskiya saboda tsoron wani abu wanda za a cutar da su a duniya. Yake cewa, nake ce masa lalle ya kawo mana inda wannan matsala ta tabbata Alkur'ani ko hadisin manzon Allah. Da ya tashi sai ya ce min na farko ni bai san ni ba, tattaunawa da mutumin da ma kwata-kwata baka san shi ba ko baka san mustawansa a ilimi ba, wani kuskure ne, Ahlus sunna sun tsoratar da wannan din, abin da ya faɗa kenan. Na ce masa ni ba wata ka'ida ta Ahlus sunna nake buƙata ba, a'a tambayar da nan ya bani amsa. Haka muka ci gaba da shi hatta da shi Mr. Fuad sai da ya ce kar ka bari a gane cewa kan tsoro kake ji, ka bashi akwai annabin ko babu.
Ya ce Mr. Fuad, lalle babu ba a ba mutum amsa sai an sake yi masa tambaya kafin a bashi amsa. Daga ƙarshe yasa aka sauke ni. Ya ce ni shaksiya ce majahuliya wacce bai san ni ba balan. Na ce to idan dun baka san ni ba, amma waɗannan ayoyi da na jero ai ka san su. Me yasa bare gane? Kuma ya ce kwata-kwata ban fahimci matsalar ba. Duk wanda ya kawo maganar makoma iya manzo Allah, ka kawo masa ayar wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ya san ka fahimci wannan matsala. Saboda magana ake ta ba za a azabtar ba sai an aiko manzo, kuma ta tabbata babu wani manzon da aka aiko musu, babu. To da haka wannan abun jinginawa Allah zalunci ne, shi kuma Allah baya zalunci. Shi kuma Allah baya zalunci. Allah adali ne wanda baya zaluntar kowa, hatta kafirai waɗanda za a kai su wuta, Allah yana tambayar su, masu tsaron wuta za su tambaye su: alam ya atikum nazir, mai gargaɗi bai zo muku ba? Za ce kalu bala kad ja'ana nazirun fakazzabnahu wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dalalin kabir. Kaga asali adalci na Allah kenan, za a baka dama sai an ga baka yadda ba, sai a hukunci kanka. Wallahi wannan shine ainihin haƙiƙar gaskiya. Duk wanda ya ƙi wannan gaskiyar ya ɓata.
A wane zamani ne ɗan Nijar aka kore shi daga garinsu? Zamanin mulkin soja ko zamanin mulkin demokuraɗiyya? 'Yan demokuraɗiyya ne suka jayo 'yan ta'adda ƙarƙashin jagorancin Faransa da Amerika, suka zo suke ba da makamai, aka haɗa kai da wasu bara gurbi cikinmu da 'yan ƙwaya da 'yan daba suke kashe mutane. Ka je ƙasar Tillabéri, ka je region ɗin Tillabéri, wajen yankin Tera, wajen yankin Walam, wajen Ayaro, abin da ya zagayo har ƙauyukan Sayi. Kai da baka wurin, ka je ka ga yaya wannan wurin suka rayu, wane irin baka azaba suka sha, aka raba ta da gidajensu. Mace nawa aka kashe ma miji, farar hula kawai. Soja nawa aka kai aka ƙi bashi kayan aiki aka kashe shi a banza. Soja nawa ya kamo ɗan ta'adda aka saki ɗan ta'addai. An yi ko ba a yi ba? Yaushe ɗan ta'addan da yake kashe muku al'umma, talakawa da jami'an tsaron ku, ku kama shi, ku kashi, wai a kashi da shugaban ƙasa a bashi lambar yabo, an yaba mishi da ya kashe talakawa, wai kuma a ɗauki maƙudan kuɗi a bashi.
A yi hoto da shi ana nuna ma duniya. Wannan abin akwai zaluncin da yawan waɗannan mutanen su ne za ku ce ba azzalumai ba ne? To wallahi ba ƙaramin taimako ba ne Allah ya mana da ya ba mu shugabannin da suke sauraron mu.
Ban mamaki, soja ne ya kwaci Nijar da Burkina da Mali, amma sojan Nigeria shi lalle baya tunanin ya kwaci ƙasar, ya ceci ƙasar ne, ya tunanin ya kashe 'yan ƙasar. Shi tunaninsa kullum ya zai kisan kai, ba tunanin ya zai ceci al'umma ba. Amma yana kisan ba da sunan wai yana ceton al'umma ne. Ka gane, masu kisan kuma ana kallon su, ana taimaka su suna kisa ne. Wannan sai muke cewa sai kiyayen Allah. Na fatan da muke cewa ainihin kada mutane su yadda a ingiza su ya zuwa kashe-kashe, kasu a ingiza.